Babban bankin ƙasar nan CBN ya soke karɓar harajin tura kuɗi ta intanet. Ƙungiyar Serap ta kai ƙarar gwamnonin ƙasar nan 36 da ministan Abuja. Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau za ku ji cewa shugaban Iran Ibrahim Raisi ya rasu a hatsarin jirgin sama. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 20 ga watan Mayun shekarar 2024. Babban bankin ƙasar nan CBN ya dakatar da karɓar harajin tura kuɗi ta intanet. A kwanakin bayan nan ne CBN ya ɓullo da sabon haraji mai suna harajin tsaron intanet na kashi 0.5 kan duk kuɗin da aka tura ta intanet. Janye sabon harajin da ya ja wa babban bankin kakkausar suka daga al'ummar ƙasar nan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban bankin ya fitar. Tsofaffin gwamnonin jihar Zamfara guda huɗu sun yi wata ganawar sirri domin tattauna yadda za a magance matsalar tsaro da ke addabar jihar. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Yusuf Idris Gusau ya fitar, ya ce, tsofaffin gwamnonin jihar da suka haɗa da Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura da Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da kuma ƙaramin ministan tsaron ƙasar nan Bello Muhammad Matawalle sun gana ne a ranar Asabar da daddare. Tsofaffin gwamnonin da suka gana a gidan ministan tsaron sun ɗauki tsawon lokaci suna tattaunawa kan batutuwan da suka shafi matsalar tsaron jihar da nufin lalubo hanyoyin magance matsalar da inganta ci gaban rayuwar al'ummar jihar ta fannonin ilimi da lafiya, inji sanarwar. Sanarwar ta kuma ambato gwamnonin na cewa idan ana batun tsaro, ya kamata a ajiye duk wani bambanci, musamman na siyasa, da ke tsakani domin samun al'umma mafita. A baya-bayan nan dai jihar Zamfara na fama da ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga da ake sace mutane domin neman kuɗin fansa. A wani labarin, ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a ƙasar nan ta kai ƙarar gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 da ministan babban birnin tarayya Abuja saboda zargin su da gaza yin bayanin yadda suke kashe maƙudan kuɗaɗen da suka samu daga kason asusun tarayya na FAAC tun daga shekarar 1999. Cikin wata sanarwar manema labarai da mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare ya fitar ranar Lahadi, ya ce ƙungiyar ta ɗauki matakin ne sakamakon rahoton da ta samu cewa a cikin watan Maris FAAC ta raba Naira tiriliyan 1.123 tsakanin gwamnatin tarayya da na jihohi da ƙananan hukumomi. Haka kuma sun raba Naira tiriliyan 1.208.208 a watan Afrilu, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana. Serap ta ce FAAC ta raba wa jihohin ƙasar 36 Naira biliyan 398.689 a watan Maris kawai, yayin da aka raba musu Naira biliyan 403.403 a watan Afrilu. Haka kuma ƙungiyar ta buƙaci kotun ta tilastawa gwamnonin tare da ministan Abuja su gayyato hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar, wato EFCC da ICPC, domin su binciki zarge-zargen almundahana da kason arzikin da jihohin ke samu daga asusun tarayya tare da yin nazarin yadda jihohin suka kashe maƙudan kuɗaɗen. Ƙungiyar ta ce 'yan Najeriya na da haƙƙin sanin yadda gwamnonin jihohi ke kashe kuɗaɗen jihohinsu, ciki har da kason da suke samu daga asusun tarayya. Serap ta kuma koka kan yadda ta ce duk da ƙarin kuɗin da jihohin suka samu daga FAAC ɗin, har yanzu al'umma na fama da matsanancin talauci da rashin muhimman abubuwan more rayuwa. Ƙungiyar ta kuma yi zargin cewa sakamakon cire tallafin man fetur da ƙoƙarin gwamnatin tarayya na farfaɗo da darajar kuɗin ƙasar, gwamnatin ƙasar nan ta ƙara wa jihohin abin da suke samu daga FAAC. Amma duk da haka babu wani ci gaba da aka samu a fannin tsaro da walwalar miliyoyin 'yan ƙasar nan. Serap ta yi zargin cewa jihohin ƙasar nan 36 da Abuja na kashe kuɗaɗen da suke samu daga asusun FAAC ta hanyoyin da ba su dace ba. Yanzu sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Hausawa kan ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To kuwa a gasar Premier League ta Ingila a jiya ta Lahadi wannan rana ta zo, inda Manchester City ta kafa tarihi bayan da ta doke West Ham ta ci kofin Premier karo na huɗu a jere. Manchester City dai ta samu nasarar lashe kofin Premier karo na huɗu a jere ne bayan da ta doke West Ham da ci 3-1 a filin wasa na Etihad a ran Lahadi. Babu wata ƙungiya a tarihin ƙwallon ƙafa ta Ingila da ta samu wannan nasara, inda Man City ɗin ta zama ta farko da ta taɓa yin hakan a ƙarƙashin jagorancin kocin ta Pep Guardiola. City dai ta fuskanci ƙalubale mai ƙarfi daga Arsenal a kakar wasa ta bana, amma ta yi nasarar ci gaba da samun nasarori a wasanninta na ƙarshe, wato guda tara da aka buga a baya-baya.
A wasan na jiya, Phil Foden, wanda kwanan nan ya lashe kyautar gwarzon ƙwallon ƙafar Premier ta wannan shekara, ya sa City ɗin farin ciki ta hanyar zura ƙwallon fari cikin daƙiƙa ta 80 ɗin farko na wasan. Daga nan ne ya ƙara ta biyu wacce Jeremy Doku ne ya bashi ƙwallon ya ci. Shi ko Rodri shi ne ya ƙara ƙwallo ta uku. Nasarar da City ta samu wata shaida ce ta neman nasara ba tare da ɓata lokaci ba, inda Pep Guardiola ya amince cewa sun ji matsi a wasansu na baya da Tottenham. Duk da haka ba su nuna alamun karaya ba akan West Ham, inda suka mamaye wasan tare da tabbatar da matsayinsu a tarihi. Wannan nasarar da Manchester City ta samu ya tabbatar da matsayinta na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi a tarihin ƙwallon ƙafa na Ingila, inda jagorancin Pep Guardiola da ƙwarewarsa suka kasance mabuɗin nasararsu. Sashen Hausa na TCR tare da Nisa Biyu Abdullahi.
To a gaida Sabiu Abdullahi. Jami'an Iran sun ce Shugaba Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdullahi sun rasu a wani hatsarin jirgin sama mai saukan angulu a wani yankin da ke kusa da iyaka da Azerbaijan. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce an ga tarkacen jirgin a tsakanin wasu tsaunuka. Shugaban ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Iran ya ce masu aikin ceto sun nufi wurin tarkacen jirgin, amma babu alamar akwai waɗanda suka tsira. Jirgin sama mai saukan angulu na ɗauke ne da Shugaba Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar. Sauran waɗanda suke cikin jirgin sun haɗa da Ayatollah Muhammad Ali, limamin masallacin Juma'a na birnin Tabriz, da Janar Malik Rahmati, wato gwamnan lardin gabashin Azerbaijan. Kwamandan askarawan kare lafiyar shugaban ƙasa Sadan Said Mahdi da waɗansu jami'an tsaron na cikin waɗanda suka yi hatsari a jirgin mai saukan angulu. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato wani jami'in gwamnatin Iran na cewa jirgin ya ƙone ƙurmus. Jirgin sama mai saukar ungulu ya faɗi ne a wani yanki mai tsaunuka mai nisa sosai, kuma da farko aikin ceto shugaban ƙasar ya gamu da cikas sakamakon rashin kyawun yanayi da hazo. Tun farko jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali ya yi kira ga mutanen da su yi wa dukkanin waɗanda ke cikin jirgin addu'a. Kawo yanzu dai ba a san musabbabin haɗarin jirgin sama mai saukar ungulu ba, amma ɓangaren sufurin jirgin saman Iran ya fuskanci koma baya sakamakon takunkuman da Amurka ta sanya wa ƙasar. A wani labarin, rundunar sojin Dimokuraɗiyyar Congo sun ce sun daƙile juyin mulkin da wasu 'yan ƙasar da na ƙetare suka yi yunƙurin yi wa shugaban ƙasar. A cikin wani jawabi a gidan talabijin na ƙasar, mai magana da yawun sojin ƙasar ya ce a yanzu ƙura ta lafa kuma sojojin ƙasar na tsare da wasu da ake zargi da hannu a lamarin. Jawabin nasa na zuwa ne sa'o'i bayan da wasu mutane ɗauke da makamai suka afka gidan tsohon shugaban ma'aikatan kuma babban aminin shugaban ƙasar da safiyar ranar Lahadi. Shaidu sun ce an ga wasu mutane kimanin 20 sanye da kayan sojoji sun afkawa gidan, sannan suka ji ƙarar harbe-harben bindiga. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce maharan mambobin wata ƙungiya ce da ake kira New Zaire Movement mai alaƙa da ɗan siyasar ƙasar da ke zaman gudun hijira a ƙetare, Christian Malaga. Harin ya yi sanadiyyar mutuwar masu gadin gidan biyu da mahari guda. Kawo yanzu shugaban ƙasar bai ce komai ba game da batun. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa Babban Bankin Ƙasar Najeriya ya soke karɓar harajin tura kuɗi ta intanet. A kuma labaran na yau kun ji cewa ƙungiyar Serap ta kai ƙarar gwamnonin ƙasar nan 36 da ministan Abuja. Da ƙasashen ƙetare, a labaran na yau kun ji cewa shugaban Iran Ibrahim Raisi ya rasu a hatsarin jirgin sama. To duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan.